Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Zaɓa Daidai, wato Vote Right a turance. Shiri na musamman wanda yake zuwa muku duk ranar Asabar, yake wayar da kan 'yan uwa 'yan Najeriya akan zaɓen 2023, yadda zai kasance da yadda ya kamata mu kasance a kan shi ta hanyar zaɓen waɗanda suka cancanta a zaɓe su a wannan dama da Allah ya bamu. Wannan shirin shiri na uku, kuma shirin na zuwa muku ne ta wannan kafar talabijin ta El Mu'azzam TV, wanda gidauniyar El Mu'azzam ta ɗauki nauyin shiryawa da kuma kawo muku. Ni Ibrahim El Mu'azzam ni ne nake gabatarwa. A yau insha Allahu za mu tattauna akan wasu matsaloli da suke fuskantar wannan ƙasa tamu, da kuma karanta mana yadda dalilin waɗannan matsaloli Najeriya take cikin matsananciyar ƙalubale ta ɓangaren su, da kuma nusar da mu hanyar yadda muke fama da waɗannan matsaloli ya kamata mu samu waraka a zaɓe da wanda za mu yi, ya kamata mu samu waraka a wannan zaɓe da za mu yi na 2023. Waɗannan matsaloli su ne matsalolin da suka danganci kiwon lafiya, matsalolin da suka danganci ruwa da wuta, da kuma matsalolin da suka danganci tattalin arziki da Allah ya azurta mu da su. Ku biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. Kamar yadda na ambata, waɗannan abubuwa guda uku, kiwon lafiya, ruwa da wuta, da kuma tattalin arziki na ƙasa, ko kuma in ce ma'adanan ƙasa da muke da su a Najeriya, wasu abubuwa ne guda uku da ba za a taɓa tafiya daidai ba idan ɗaya daga cikinsu ya targaɗe ko ɗaya daga cikinsu yana fama da matsala. To a Najeriya sai muka samu kanmu a yanayin da dukkansu suna fama da matsala, ba ma su kaɗai ba, har da wasu suna fama da matsalar da ta fi wasu daga cikinsu. Wannan matsala ne, ƙalubale ne kuma babba, kuma mu a bisa imaninmu mun yadda da cewa shugabanci da wakilci na gari zai samar da kyakkyawan mafita akan wannan matsaloli, zai kuma warware mana su da ikon Allah. To yaya za a yi mai amfani da wannan dama wurin samar da shugabannin da za su taka rawa wurin ganin waɗannan abubuwa sun daidaita? Kafin mu tsunduma cikin neman a gyara mana su, bari in gutsura mana kaɗan daga cikin turguɗewar da suka yi. In muka fara da kiwon lafiya a Najeriya, duniya ta yi ittifaki Najeriya tana daga cikin ƙasashe da take da ƙarancin kiwon lafiya a cikinta. A taƙaice, a duk duniya mu ne na biyu da a cikin ƙasashen da suke fama da matsananciyar cutar nan mai karya garkuwar jiki ta HIV AIDS, wato cutar S da Malam Bahaushe yake cewa. Najeriya a duniya ita ce ƙasa ta biyu da take fama da wannan matsala, take fama da wannan mummunan lalura. A cikin kashi 100 na cutar HIV AIDS da ake da shi a duniya, Najeriya kaɗai ta ɗauki kashi 9. Sauran kashin ne aka raba mu duk faɗin duniya baki ɗaya. Wannan babban hatsari ne ga lafiyar Najeriya ga kuma tattalin arziki ta ɓangaren lafiya da muke da shi a Najeriya. Abu na gaba, mu sani cewa an yi kiyasin cewa a yadda abubuwan suke tafiya a Najeriya, kowace mace inda za a raba haihuwar da ake ga kowace mace a Najeriya, kowace mace na haifa average of mutum 5 zuwa 6. Yadda muke hayayyafan nan muke ƙara yawa kullum, to ga kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin lafiya. Ga ku kuna yawa, ga kuma rashin likitoci, ga rashin lafiyanku, ga ciwuka iri-iri su ta bayyana. AIDS muna nan, cholera muna nan, duk wata cuta za ka ga ta kullu kuma ta yi tasiri a Najeriya. Me yasa? Kuna nan da yawa kuma kuna da ƙarancin kiwon lafiya. Mu sani cewa a duk duniya mu ne yau na ɗaya a ɓangaren cutar nan ta zazzaɓin cizon sauro, wato malaria. Duk duniya. Kuma malaria nan tana kisa. Malaria nan tana ta karya tattalin arzikin ɗan adam, ya zama bai iya abubuwan da zai kamata ya yi, ya amfanar da ƙasar shi, ya amfanar da kanshi ma a tashin farko. So wannan su ne matsalolin da muke fama da su a Najeriya. A mutanen da muke da su fiye da miliyan 200, asibitocin da muke da su a Najeriya da manya da ƙanana da na kowane irin ɓangare, kiyasa su ya gaba ɗaya ya zauna akan muna da asibitoci ne guda 39,914. Waɗannan asibitocin su suke taking responsibility na duk wani rashin lafiya na Najeriya. Likitoci ma sun yi ƙaranci akan jama'an Najeriya, kuma a hakan likitoci guduwa suke, suna barin ƙasa suna zuwa wasu ƙasashe. Dalili yajin aiki, rashin albashi da sauran matsaloli.
Lafiya fa uwar jiki ne, haka Bahaushe ya ce, kuma babu mai fushi da ke. Ma damar ba a saita tsarin lafiya ba, to ina mai tabbatar mana ƙasar nan ba za ta daidaita ba, domin wanda kake so ya ko menene kake so ya yi, sai ya zama yana da lafiya. Don haka a bisa wannan muke cewa mu zaɓi shugabannin da za su gyara mana ɓangaren lafiya. Abin kunya ne a ce a ƙasa irin Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya bai aminta da a duba lafiyar shi a Najeriya. Manyan ƙasar Najeriya ba su aminta da a duba lafiyarsu a Najeriya. Eh, kila babu equipment ɗin da za a duba shi a nan, to a samar da su mana. Mu nemi shugaban ƙasar da zai gyara mana lafiya, matsalar lafiyar mu, ta yadda shi kanshi zai zama a nan ake duba shi, a nan ake mai duk wani gwaje-gwaje. Kuma a babin lafiya mu nemi shugaban ƙasa mai lafiya. Ma damar kuka zaɓi wanda bai da lafiya, to zai yi jinyar kanshi ne sai ya samu sauƙi sannan zai biyo ta kanku. Sauƙin nan kuma ba a san ranar samun shi ba. Don haka waye ready made wanda yake da cikakkiyar lafiya, shi ya kamata ya jagoranci duk wata al'umma, ba ma iya Najeriya ba. Mu zaɓi mai lafiya, lafiya ta ɓangaren mu'amala, lafiya ta ɓangaren ƙwaƙwalwa, lafiya ta ɓangaren jiki, lafiya ta ɓangaren tunani, lafiya ta ɓangaren ɗabi'u da halaye. Sa'annan wanda muke da yaƙini akan zai kula mana da ɓangaren lafiya, ya gyara mana wannan ɓangare. Bayan cuta ko in ce matsalar lafiya da ake da shi, wanda ba iya waɗanda suka girma ko waɗanda suke fama da matsalolin da ake tunani su suke fi damun lafiya, irin su shuga, irin su hawan jini, to matasan ma da ake tunanin su ne goben ƙasan suna fama da rashin lafiya. An tabbatar da kashi 11 a cikin 100 na matasan Najeriya suna fama da lalura da cutar shaye-shaye. Cuta ce kuma an shiga cikin ta ka'in da na'in. Akwai masu shaye-shaye a ƙasar nan, an tabbatar da kiyasin kusan mutum miliyan 14.3 waɗanda su tsindin sun shiga harkar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Waɗannan kuma mafi yawancinsu matasa ne, kuma su ake tunani za su ɗauka ragamar shugabancin ƙasar nan gaba. Kaga dole a samu gwamnatin da za ta yaƙi da wannan ta kaure shi. An maida abin ya zama wani abu haka haka, in ma baka yi kamar baka waye ba, maza da mata, yara da manya, kowa shaye-shaye. To dole mu samu gwamnatin da za ta daƙile wannan, ya zama shi kanshi shugaban na da lafiya, yana da hidimar da zai iya ma lafiya ta gyaru, kuma ya tackling matsalan matasanmu da duk wanda yake shaye-shaye, domin shi ta ƙwaƙwalwa yake taɓawa. Duk lokacin ku da aka ce mutum ya haukace, gwanda mutum ya karye ko ma a cire kafa gaba ɗaya da ya samu matsala a kwakwalwar shi, domin aka cire kafa za a iya sa mai ta roba, ƙwaƙwalwa ko ba a sa ta roba. A iya ilimi na ban san ana sa ƙwaƙwalwa ta roba ba. Yawwa, so don haka mu zaɓi wanda zai tabbatar da lafiyar matasanmu da kuma kuɓutar su daga waɗannan miyagun ƙwayoyi da suka shiga ciki ka'in da na'in. Wannan shine abu na farko. A gurguje, abu na biyu, matsalar da muke fama da ita a wannan ƙasa ta wuta da ruwa. Dukkanmu mun sani a Najeriya ba mu kai wani level ba, mu kai matakin da har yanzu wai muka iya tunƙaho da cewa mu nan ba a ɗauke wuta ba. Ba a ɗauke wuta a wasu ƙasashe da ba su kai mu ci gaba ba. Eh, mun fi su yawa, mun fi su matsaloli da sauransu, haka ne. To mu waɗannan matsalolin da suka sa ba mu iya samar ma da kanmu wannan wuta wanzajjiya ba, a kau da su. Mu zaɓi shugaban da zai iya samar da wutar lantarki aƙalla ko ba a same ta 100% ba, a same ta 70% a wannan ƙasa. Yanzu duniya ta canza, ta koma duk wani abu da ake yi yana da alaƙa da wutar lantarki. Idan ya zama wannan wutar lantarkin da duk wani abu da muke yi yake da alaƙa da shi bata samu tsayuwa ba, bata samu daidaituwa ba, to duk wani abu da muke yi kuma domin mu samu ci gaba zai riƙa samun tangarɗa. Sannan uwa uba ruwa, ba mu kai yanayin da za mu ce ba a ɗauke ruwa ba. Ana ɗauke ruwa, wani lokacin ma akan yi kwanaki, kamar yadda ita kanta wutan akan yi kwanaki babu ruwa, babu wuta. Ruwan nan shine sinadarin da duk wani mai rai a duniya bai rayuwa sai da shi. In muka ce za mu yi amfani da na kogi, na kududdufi, na waye, ba mu da inganci, ba mu da yarda da yaƙini akan tsaftar shi, ba mu da yaƙini akai. Shi ke kawo cututtuka, typhoid, cholera da sauran abubuwa. To wannan na famfon da ake sa rai gwamnati ta tace ta tsaftace shi daidai gwargwado, to shi kuma bai samuwa. To don lokacin da aka ce babu ruwa, rayuwa ba za ta tafi yadda ake so ba. Don haka mu samu gwamnatin da za ta tabbatar da tsayuwar ɓangaren ruwa da tsayuwar ɓangaren wuta a wannan ƙasa. Abu na ƙarshe, abubuwan da suka danganci tattalin arzikinmu na wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Najeriya Allah ya mata albarka gabas da yamma, kudu da arewa, da sama da ƙasa. Kaɗan cikin arzikinmu zan ambata mana waɗanda suna nan a shimfiɗe yadda ka san ba su, kamar raƙumi ne da yake ɗauke mai jin kishi, matsanancin kishi cikin sahara, gashi da ɗauke da salka ta ruwa, ga ruwan amma kuma kishi ya dame shi.
Wallahi ƙasashe da yawa da muke jin sunansu ya yi tsawa a duniya, muke ƙaunar mu je waɗannan ƙasashe saboda kyawunsu da nagartarsu da yadda suke gudanar da rayuwa. Ɗaya daga ciki za ka samu wasu a cikinsu ɗaya suke da shi a cikin 10 abin da muke da shi, amma sun inganta shi, sun tsaya, sun gina shi, sun ɗora akan shi, sun bunƙasa shi, ya zama musu garkuwa, ya zama musu abin ci gaba. Najeriya ga munan da su bila adadin, muna kwance akan arziki, muna kwance akan abinci, muna mutuwa da yunwa. Waɗannan tattalin arziki da Allah ya shimfiɗa, in ma ka cire abin da aka sani yau da kullum, crude oil wanda yake fitar da products da yawa, ciki har da fetur, in ka cire su, Najeriya tana da gwal, Najeriya tana da gypsum, Najeriya tana da coal, Najeriya tana da talc, Najeriya tana da iron ore, Najeriya tana da lead ko a ce zinc, Najeriya tana da bentonite, Najeriya tana da gemstone, Najeriya tana da bitumen. Wannan 10 ne na lissafa ba kamar wasan yara. To wallahi ba su kai 1 cikin 10 ko in ce 1 cikin 100 na abin da Allah ya azurta Najeriya da shi ba. To amma ba ma mu san da su ba. In an faɗi wani abin ma baka san Najeriya tana da shi ba, amma muna nan da shi, wanda abu ɗaya in aka kai ƙasa kawai da Allah ya shimfiɗa mana gatan nan samfarerata, in muka yi amfani da ita, wallahi sai mun kuɓuta daga dukkan wannan halin da muke ciki da taimakon shi. Dan wasu ba su da irinta amma sun fi mu ci gaba. Kun san wai duk me yake jawo waɗannan matsalolin? Masu wakilta al'amarinmu a waɗannan tattalin arzikin su ne mugaye. Shine kawai a taƙaice. Ban ce dukansu mugaye ba fa, amma an samu mugaye. Ga arzikin muna da shi, amma madadin mu samar ma 'yan Najeriya, to bari arzikin da zai ma Najeriya gaba ɗaya sai mu kwashe shi ya mana mu kaɗai da 'ya'yanmu. Shi yasa ake samun sata na 'yan siyasu, kaga mutum ya saci abin da har jikan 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 shi ba zai iya ci ba. Abu ne in ka lissafa abun wannan, ya aka yi abun ya yawa haka, ai abu ne naku duka, to shi kuma ɗaya sai ya kwashe. In muka samu kyawawan shugabanni da nagartattun shugabanni da shugabannin da muka zaɓa na cancanta, za su samar mana da wannan kirki. To kar mu zaɓi shugaba sai mun aminta yana da lafiya, zai iya samar da lafiya, zai kuɓutar da mu ta ɓangaren lafiya. Sai in mun aminta zai iya bunƙasa abin da ya danganci wutar lantarki da kuma ruwan sha a Najeriya. Sai in mun aminta zai yi abin da zai bunƙasa ɓangaren ma'adanai da muke da su, mu samu arziki, mu warke ta wasu ɓangarorin, dalilin da Allah arzikin da ya mana a shimfiɗe, ba waɗanda za su tattara su kwashe mu kansu da iyalansu ba. Wannan shine shiri na uku, kuma a nan wannan shiri zai tsaya. Muna ƙara jaddada wa mutane saura sati 2 zaɓe, ko in ce sati 3. 'Yan Najeriya, ku ji ni da kyau. Ina ambata mana wasu abubuwa da suke rufe mana mutuncin ƙasanmu a idon duniya, suke jefa mu cikin wannan wahalhalu da muke ciki da halin kakanikayi. Kan mu koma gidan jiya. Kar ka zaɓi kowa sai wanda kake da imani akan zai bunƙasa abubuwan da muke faɗi tun daga farko, ya kuma cika sharuɗan da muke faɗi tun daga farko har zuwa wannan lokaci. Muna fata kowa ya zaɓe na cancanta, kowa ya zaɓe na daidai, kowa ya dangwala ma wanda yake da yaƙini akan shi, kuma wanda ya samar masa da kyawawan manufofin da zai ƙaddamar bayan ya ci zaɓe, kuma wanda ake da yaƙini akan shi zai tabbatar da waɗannan alƙawura. Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alheri, ka sa a wannan zaɓe cikin lumana, ka kuma ba zaɓa mana shugabanni na gari, ka yi mana riko da hannayensu. Mu ma Allah ka ba mu ikon gyarawa. A nan za mu tsaya, sai kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Ni ne naku Ibrahim El Mu'azzam, na gode.